Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya bamu dama kuma ya bamu aron rayuwa kawowa wannan lokacin da muke ciki. Da farko dai sunana Suleiman Aliyu, marubuci ko mai rubutu, comedian na jihar Kebbi. Wannan shine ainihin cikakken sunana. Ito gaskiya ko da ni zo wannan shiya ta bayan kaiwa, gaskiya na tarar da wajen ga yana ajiyar ruwa, ya zamanto in lokacin damana ta kama wasu ma sai dai su ɗora canza hanya saboda wajen bai da kyau. Sannan sai na dubi kuma ga transformer kusa ga ruwa, wanda bai kamata a isko cewa transformer da ruwa waje guda ba. So koyo shi duk wanda ka tuntuɓa sai ka ji ya ce ai son muka a haɗa kai, a haɗa kai, to kan nan bai haɗuwa. Wannan shine sanadiyar da yasa yanzu hakan na duba nan ƙasan ga akwai irin hanyoyin ga waɗanda sun kai guda biyar fiye da haka nan ma. Yanzu hakan ga magana ga da ake yi, na yi odar motoci guda 10 waɗanda za su kawo mana tsakuwa wadda za mu yi wannan cikon Allahu insha'a.
Da kaji ya haɗi nan shi ya ga bako ne ga mutanen shiya, amma ganin irin yadda wurare ke zaizaya, wurare suna lalacewa da motoci da baburruka da masu taya ƙasa ana ta gayyara, ya sai da mota ta domin ba Allah ya gudunmuwa ta shi gyara hanya ba tare da ya samu taimako daga hannun kowane ɗan siyasa ba.
To a taƙaice dai muna fama da itila'i na rashin hanya. Kabu kabu tare yana ɗauko mu, keke napep na ɗauko mu, wani in bai yahe kuɗi ya aje mu ba sai dai hije hi zagaye. To yanzu dai cikin ni'ima da zaman lahiya da kyautata na wannan bawan Allah Suleiman ko mai rubutu, ga iyakar gwargwado iyakar nashi taimakawa wanda.
A gaskiya lokacin da na zo wannan shiyar, ina zuwa ne daga shiyar Tudun Wada in zo in kawo ma 'yan uwana abokai ziyara. Sai gashi na ga wani matashi dan uwa shina aiki na taimakon kai da kai mai suna Suleiman mai rubutu. A gaskiya da na gaina wannan aikin na ji daɗi sosai, kuma na yaba gwargwado mutane suna biyowa suna sa albarka, an ji daɗi saboda kusa ga transformer ne wajen, kuma transformer matsala in akwai ruwa wajen koyaushe ana iya samun matsala ta rashin rai. Sai ya zamto wannan bawan Allah ya tashi ya yi ƙoƙari ya yi amfani da zufan jikin shi da dukiyar shi ya zo yana cikon wannan waje.
Alhamdulillah, wannan aiki da na gani ya yi matuƙar burge ni da kuma ban shawa, da yake na ga shi MC mai rubutu cewa shi ne ɗauki nauyin wannan aiki. Babban hanyar mu ce ta shiga cikin ungunan mu, ga ta nan ta lalace saboda matsaloli na ruwa. Sai ga shi ya iya wayi ne an zo da tifohi suna zuba wannan abin saboda a samu hanyar wucewa. Gaskiya wannan ba ƙaramin.